Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na mata a yau. Kamar kullum, sunana Aisha Umar Jajere, kuma ni zan ja ragamar shirin. A tare da ni akwai 'yan uwana mata waɗanda muka saba gabatar muku da shirin tare da su. 'Yan uwana, sannun mu da zuwa.
To, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri.
Barkanmu dai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallon mu, kamar yadda na saba gabatar muku da shirin a har kullum, shirin mu dai shiri ne da yake duba akan batutuwan da suka shafi mata. Yau za mu yi duba ne akan matsalolin da suka shafi mata, musamman kuma matan Arewa. Kowa ya sani mata na fuskantar ƙalubale da dama kala-kala a ta fanni da dama, fannin ilimi, fannin noma, fannin zamantakewa. Haka ne ma ya sa muka karɓi bakoncin baƙuwarmu wacce manomiya ce, kuma za ta shigo kuma za ta yi mana tattaunawa akan fannin noma a kuma matan Arewa. Ku biyo mu cikin shirin domin ganin yadda shirin zai tattauna. To, assalamu alaikum.
To, wa
Amin wa
A karo na biyu.
alaikum assalam.
alaikum assalam. Wai yawan gaisuwa aka ce ya fi yawan mu sake gaisawa ba.
Lallai ka ya gara yawan gaisuwa ba? Ya kam.
To kun dai ji tattauna da za mu. To amma
Haka ne.
To Allah ya ba mu sa'a.
kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, bari mu ɗan yi duba a shafinmu na jarida.
To,
Ni hankali na ma ya tashi tun kafin na karanto muku labarin.
to, to,
Duk da ba dai na san gaba ɗayan mu mun duba mun gani.
haka,
To magana ne dai akan wannan bawan Allah da ya raping ɗin yarinya wanda suka haɗu a Facebook ta dalilin friendship.
haka.
Ki duba ki ga daga haɗuwa ta ce suna chatting suna komai, kawai ta ce wayarta ta lalace. Daga lalacewa wayar ne ya ce mata ta zo ta karɓi kuɗin gyara.
Mhm,
Ta ce ita dai abin da za ta iya tuna guda ɗaya shine ta san dai cewa ya bata wani abu ta sha, kuma tana tabbatar da cewa abin take ga 'yan sanda kenan da suka kama su.
mhm, mm.
Tana tabbatar da cewa kamar kayan maye ne. To tana shan wannan dai daga nan ta rasa hankalinta, bata ma san inda take ba. To amma ni abin da ya ɗaga min hankali ma a cikin labarin shine, ya za a ce yarinya yar shekara 16 ta yi committing kanta tana chatting da mutum a Facebook, ta yadda ma har za ta iya fita ba tare da sanin iyayenta ba ta je ta karɓi kuɗi wai akan za ta gyara waya. Kin ga wannan wani abu ne ma mai tashin hankali gaskiya.
Gaskiya.
Ai ba ko na wasa ba.
Ai wato kin san shi talauci, shi sa aka ce a nemi tsari da shi. Saboda abu ne wanda zai iya jawo abubuwa da yawa.
Mm,
Idan kika dubi sigar labarin gabaki ɗaya za ki ga shi wannan Ebenezer Adeshina ɗin, shi ma talaucin ne ya jefa shi cikin wannan matsalar. Yana ta tunanin hanyoyin da zai samu kuɗi ne. Da ya ga wannan shekarar ta 16 ba ta da wayo, shine sai ya mata wayo. Ya saka ta a cikin wannan halin da har ya zo yana cewa wannan hotunan da ya ɗauka idan ba ta ba shi 50,000 ba to zai yaɗa su a yanar gizo ya yaɗa wa duniya.
mm,
To kin ga ita da buƙatar kuɗi, shi da buƙatar kuɗi sun shiga cikin matsala.
mm.
To amma ita shekarunta sun gaza, bai kamata ma a ce a shekara 16 har tana da wani Facebook tana chatting da mutanen da bata sani ba.
Sosai. Gaskiya.
Sannan kuma ki duba ki ga ƙarancin kuɗin ma da ya jefa ta cikin wani abu, 3,000.
3,000.
To amma kin gani duk in kika ɗauko matsalar sai kiga za ki iya samun jigonta daga talauci da kuma hali da ake ciki na matsuwa yana jefa mutane a hali.
Gaskiya ne.
To amma kuma talauci gaskiya ba hurin ba
Yauwa, ba
Ba
excuse ba ne na
dalili ba ne.
ba main
mutane.
Mm,
dalili ba ne ba.
In ba ka da shi ka roƙi Allah, ka miƙe tsaye, ka tashi ka nema. Wannan hanyoyi duk na wofi da ake shiga, me ya kai ma yarinya shekara 16 tafiya gidan saurayi? Ko me zai baki ma, izo gida ya kawo ya sallama ya baki mana.
Wallahi.
A san
mhm,
Gaskiya ne.
cewa da niyya ne kuma da wata manufa ta aure ne, ba wai kawai don yawon galgal ba.
mm.
So kin ga matsaloli ne dai wato sun yi yawa a cikin labarin da lokaci ba zai ba da time inda za mu yi sharhi sosai a kai ba. Amma gaskiya ya fito da hoton ƙarara irin matsalolin da muke da shi a cikin al'ummarmu a halin yanzu.
Gaskiya ne. Talauci to anti Wando.
Musamman ɗaya daga cikin illolin na wannan social media ɗin.
Ƙwarai.
Tunda kin ga ni ana cewa yana cewa ta je ta karɓi 3,000 nan, na san to akwai matsala.
Babba ma.
Akwai abin da zai faru in an ji. Shi yasa a kullum iyaye ya kamata mu tashi tsaye mu tarbiya dai kullum ita ce guda ɗaya, a yi ta wa yaro tarbiya.
Wallahi.
Saboda da tarbiya bai kamata ma ta bi shi gida ta je ta karɓi, ta ce za ta je ta karɓi 3,000 ta yi gyaran waya ba.
Gaskiya ne.
To kuma babban abin takaicin ita da za ta zo ka bata 3,000, ita kuma gurin ta kake neman 50,000. To sata za ta yi ta zo ta baka?
50,000.
Wallahi.
Tunda ba ta da shi 3,000, ta zo ta karɓi 3,000, kuma kai kuma ka ce sai ta baka 50,000, ga ɗaukan hotonta da aka yi. Kin gane duk wato waɗannan abu.
Wallahi ba tausayi a abun.
Shi yasa kullum ni yara za su fita sai in ce in an ba ku drink kar ku sha, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza.
Gaskiya.
Saboda yanzu abin tarbiyyar ta taɓarɓare, sai a sa maka abu a cikin ruwa ko a cikin lemo ka sha, kuma a zo Allah kaɗai san me zai.
Gaskiya.
Sai dai mu dai kullum mu ci gaba da gaya wa iyaye mu ci gaba da kula da 'ya'yanmu, mu ci gaba da tarbiyya. Dan in ka gyara kanka ne, in ka bata ma ka sani.
Wallahi.
Mu dinga gyara tarbiyyar yaranmu da Allah da Annabi, mu cire su daga cikin wannan. Kuma kamar yadda aka faɗa, ni yara yarinya ta ma sai ta fara jami'a ma tukunna ta fara ɗaukan waya.
To, Anta Halima, maganan da kuka yi gaba ɗaya abu guda biyu ne ya ta'allaka akan tattalin arzikinmu da ya ƙasa, ana fama da rashin, kin gane, rayuwa ta zama sai a hankali.
Wallahi. Walwala.
Bayan haka kuma da iyaye da dole sai mun ƙara ƙaimi wajen tarbiyyar yara gaskiya.
Tarbiyyar nan dai ita ce magana.
To wannan abu biyun ne da ya kawo wannan matsala.
Tarbiyya dai.
To Allah ya kiyaye. To ƴan uwana, yau za mu yi duba ne, duba na musamman akan matan arewa, matsalolin da suke ciki, kamar da yadda na buɗe mana shirin.
Amin ya rabbi.
To idan dai ba ku manta ba, mun sha tattauna akan batutuwan da suka shafi matsalolin da mata suke ciki a arewa. Matsala ce da zaki kalla mata na fama ta fannin tattalin arziki, ta fannin ilimi, ta fannin zamantakewa, ta fannin kasuwanci, ta fannin siyasa, ta yadda ba a ba su dama su samu su shigo ciki a dama da su. To yan uwana, kamar yadda kuma na gaya muku ɗazu, dalilin haka ne ma yasa za mu ƙara yin duba ta wani gefe akan fannin noma, wanda an ce noma shine tushen arziki ko?
Ƙwarai da gaske.
To amma dai ku ɗan buɗe mana shirin kafin nan.
To alhamdulillah, ni dai zan fara cewan duk da matsalolin da mu muke ganin a arewa muna da shi, to duk da matsalolin an samu ci gaba sosai. Wato ba ci gaban mai haƙar rijiya muke ba, ana samun ci gaba. Yanzu kamar kika duba fannin noma ɗin, tun daga Malama Hadiza za ta zo, in aka duba irin tasirin da ilimi ya yi akan aikin nomanta da take yi.
Baƙo. Ƙwarai. Ya sa ta bambanta.
So za mu duba cewa akwai bambanci, za mu duba cewa duk inda aka samu ilimi sosai muna da matsaloli, matsalolinmu kuma bai wuce biyar ko shida ba in kika duba su gaba ɗaya.
To.
Kin ga muna da matsala ta wajen gender based violence, wannan abin nan ɗin cin zarafin mata.
Mata.
Muna da cin zarafin mata, ga political exclusion a cikin siyasa, ba a damawa da mu. In kika duba ɓangaren addini, education, ilimi, shi ma nan ana daƙe mu, saboda in kika duba a diddiga za ki ga kowaye ma da su SUBEB da suka nuna, kin gane, sun nuna cewa in kika duba za ki ga wajen a total din gaba ɗaya wanda zaki sai ki ga an sa kashi 38 ko 48 shine na mata kawai.
Ilimi kenan. Access to ilimin. Shine na mata.
Kin gane?
Ƙwarai.
So akwai wannan, amma duk da haka muna taka rawar gani, saboda ilimi, duk abin da za ka yi in kana da ilimi. Yanzu ko magana gender based violence da ake, idan mace ta tashi ta yi ilimi, tana da ilimi, akwai abin da wallahi namiji bai isa yi mata ba in tana da iliminta.
Gaskiya ne.
To akwai wato bambanci da ake nuna mata, kin gane, akwai wannan bambance bambancen da ake nuna. So kuma in kika duba a wajen employment, wato aiki, mu ne baya.
Ɗaukan ma aikin kansa.
Ɗaukan ma aikin kansa, komai in kika duba mu ne baya. Amma kuma abin ni da gaskiya ba wai zan ce a ban sha'awa ba, sai na duba na ga ashe matsalar ma ba ta matan arewa ce kaɗai ba.
Ok.
Matsala ce tamu duka, ba wai matan arewa ba.
Gaskiya ne.
Amma mu in misalin kika duba wajen ɓangaren siyasa, za ki ga cewa kudu sun fi ba mata dama fiye da mu yadda ake bamu a arewa. To in kika cicire wannan, in domestic violence ne ko gender based violence na, za ki ga ko ina da shi. Idan rashin ilimi ne, tauyewa, za ki ga mu kuma arewa mun fi samun tauyewa akan ilimi.
Gaskiya ne.
Kuma in kika duba wajen magana da ake cewa gender index da ake nuna yadda ake ba mata dama, Najeriya ita ce ta 122 a cikin 144, wanda Najeriya mu ne na 120 da ba ma ba mata, ba a ba mata dama.
Can ƙasa ƙasa dai.
Can ƙasa muke, ba a ba mu daidaituwa a ce mu ma yau ku zo kuma ku yi.
Can ƙasa ƙasa. Babu.
Babu. A cikin 144 mu ne na 122.
Gaskiya mun yi baya da yawa.
Ai abin yayi yawa, kin gane?
Sosai ma.
Saboda haka duk irin waɗannan akwai abubuwa da yawa da mun samu ci gaban, amma kuma da matsalar da still tana nan, Anti Binta.
To Anti Binta, Kin dai ji tattaunawa yadda ta fara, kuma kin ji yadda Anta Halima ta daura, amma na san da naki tattaunawan, amma ni akwai wani abin da nake so in ji. Kin san ana yawan faɗa kan cewa ita mace idan aka bata power, aka bata authority, wasu ta riƙa yin yadda ta ga dama, sai abin da ta yi. Kamar yanzu magana da Anta Halima ta yi, ta yi magana akan cewa mu nan arewa ba a ba mu dama muna dama kamar yadda ake ba 'yan kudu suke dama a cikin fannin siyasa. Idan aka ce mace ta fito tana siyasa ko ta fito ta zama wata, za ki ga an ce ai ta ki zaman aure, ta yi ta meye, ta yi ta meye, kin gane, gashi nan abin da kike so kenan, to ki je ki ta fama, ki je ki ta yi.
Ƙwarai.
In kuma mijin gare ta take sai a ce wannan mijin bai da kishi da ita. To yau za ki duba mana akan wannan, kuma shi ma babban ƙalubale ne, kin san.
To alhamdulillah, gaskiya wannan maudu'in da muka ɗauko maudu'i ne wanda yake da faɗi.
Sosai ma.
Kusan sai a yi ni ana zancen kuma bai ƙare ba.
Haka ne.
Abin da kawai za mu iya yi shine mu ɗan tattaɓo wasu abubuwan, kuma idan aka yi hira da baƙuwanmu za mu gani a zahiri, ba wai a baɗini ba.
Ƙwarai.
Amma shekara da shekaru gaskiya mun daɗe muna bincike akan abubuwan da suka shafi mata. Kusan kamar yadda Anti Halima ta faɗa, an samu ci gaba, kuma ba wai ci gaban mai haƙon rijiya ba. An samu ci gaba wajen yawan mutanen da matan da suke shiga harkar ilimi, matan da suke shiga noma, matan da suke aiki a gwamnati ko kuma a private sector, wato wajen 'yan kasuwanni da sauransu.
Mhm. Ƙwarai.
Yanzu muna da mata pilots, muna da mata police, muna da mata sojoji da sauransu. To amma in fact shi yasa ma za ki gani yawanci mutane sai su ce wai ku matan nan wai me kuke so ne? Ga kunan ko ina amma kullum kukan an danne muku haƙƙinku.
Gaskiya. Ana sosai sosai.
To kin ga in har ana so a duba a ga shin meye ne matsalan mata, sai a tsaya a duba. Kamar in kika ɗauki ɓangaren noma, mun sami nasarori da dama. Akwai mata yanzu da suke noman shinkafa.
Akwai, gaskiya ne.
Akwai masu sarrafa shinkafa su siyar. Kusan ma wani ƙididdiga da aka yi ya nuna cewa kashi 75 na ma'aikatan da suke ɓangaren harkar noma mata ne.
Mm, mm.
Mata ne, ƙwarai, haka ne.
Za ki ga ko a ƙauye mata za a nemo su je su taya wajen shuka, wajen girbi, wajen me ake ce mishi roro, da wajen aikata shi kansa amfanin gonan da aka samu, wajen kiwo, duk za ki ga matan su suke aikin.
Sosai. Mm. Casa da komai. Mm. Sosai.
Amma kuma in kina neman gonan wannan ta wane ne, za ki ga ta namiji ce.
Sosai.
Ƙwarai.
Su mata a can ƙarshen talaucin harkar noma aka bar su. Su aikin ne a ɗan san musu, amma mai gonar shi namiji ne.
Sosai.
Shi namiji ne.
Sannan kuma in kika ɗauki harkar siyasa, ranar zaɓe kusan kashi 70 ko fiye da wanda suke jefa ƙuri'a, za ki ga mata ne za su fito su yi layi su yi ne
Mm. Mm.
Har kwana suna yi su da 'ya'yansu.
da goyon 'ya'yansu da
Sosai. Tun
Wallahi.
wahala da komai.
asuba.
Mazan duk sai su gudu, ku zauna in kun jefa ƙuri'a kwa tawo gida. Sai ki ga mai gida ya zaman sa a gida, ya turo mata huɗu da 'ya'ya su je su
Wallahi.
Mm.
jefa ƙuri'a.
Sosai.
Amma kuma idan suka gama jefa ƙuri'an nan, matsalolin a kansu zai ƙare na siyasa ɗin.
Wallahi.
Su ba za a dama da su ba, za a ba su mukamai ba, ba za su samu
Mhm.
Ba za a sa 'ya'yansu a makaranta ba.
cin ribar wato gajiyar da roman abin da suka kaɗa a ƙuri'a ɗin ba.
Gaskiya.
Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a yanda idan muka je za mu kalli hirar tattaunawa da aka yi da bakuwar mu wanda sunanta Hadiza Yaro, manomiya ce, kuma za ta yi mana bayani akan mata manoma a arewacin Najeriya.
Mm.
Ku dakace mu, muna dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan shiri na Mata a Yau. Shirin Mata a Yau da yana ƙoƙarin zakulo muku mata wanda suka yi fice a bangarori daban-daban, kama daga sana'o'i, ƙananan sana'o'i da ma manya-manyan sana'o'i. Inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Hadiza Yaro, wacce shahararriyar 'yar kasuwa ce amma ta ɓangaren noma. Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kasance. Hajiya Hadiza, barkanki da shigowa.
Barka dai.
Wato kin sa wannan teburin yana ta kyalli ko ina, yadda kika sani ni ma ko in koma noman ne ma ina ta tunani.
Ya kamata.
Gaskiya kin san wato shi wannan fannin da noma fanni ne da ba kasafai ake ganin mata a wannan fannin ba. Amma kafin mu je dalilin da ya sa ma kika fara noman nan, za mu so mu dan ji dan takaitaccen tarihin ki. Wace ce Hadiza, a ina aka yi karatu kuma da tasowarki?
To, na gode. Sunana Hadiza Yaro. Ina aiki da kamfanin East West Seed.
Na'am.
Kamfani ne da yake faɗin duniya. Muna aiki a kusan ƙasashe 73. Muna sayar da irurruka. Da farko dai na yi university a Ahmadu Bello University.
Na'am.
Na karance wannan harkar noman.
Ina da degree, ina da masters, ina PhD.
Na'am.
To, da dai na fara wannan aikin, na aiki da NGO wurin da muke koya ma mutanen da za a yi noma kafin ci karo da wannan kamfanin. To, wannan kamfanin sukan yi irurruka ne wanda zai taimake manoma su samu kuɗi kuma su samu yawan amfanin gona.
Na'am.
To, bayan haka da yake harkan kasuwanci ne, sai ka gan cewa da yau da gobe ba noman ba ne, amma ya kamata ka gane ya ake kasuwanci.
Hadiza, kafin mu shiga harkar kasuwancin, me ma ya ja hankalinki, duba da cewa da abin da kika karanta a makaranta ne, amma ana ganin mata ba kasafai ake ganin sa a wannan fannin na noma ba? Me ya ja hankalinki banda karatun ma da kika yi? Kina da shi wannan zeal na ma ki zama?
Yana da wuya, saboda idan na duba ajinmu, mu mata biyu ne kawai.
Na'am.
Duk maza ne. Ko yau in na fita aiki, zaka gan team ɗina yanzu duka mazaje ne, kuma ni ne na mace ke koya musu. So za ki gan cewa mata so da yawa ba su gan kamar noma harkan mata ne, ana gan kamar na maza ne kawai. Amma idan mun duba yanayin duniya yau, komi na canzawa.
Sosai.
So muna gan mata ya kamata su shiga wannan fannin. Idan mun yi magana kamar a gidajenmu, za ka gan idan kun duba kamar kakanninmu, za ku ga mata sukan dan yafa dan aleho, dan kubewa da wasu abubuwa haka a bayan gida.
Haka a bayan gida ki ga haka ana sawa, eh.
Amma za ka gan yanzu kamar an watsi da shi.
To yanzu mu kalle a matsayin ki na mace wacce kika yi magana kika ce wai a ajin ku ma ku mata biyu ne kawai. Na san ba za a rasa kalubalen da kika fuskanta duba da cewa ke a harkar noma kika ɗauka ba. Ba kya ganin kamar ana hantara ki wabin kika je kamar in kika je kamar noma haka ga mutane suna cewa wannan mace abin da maza suke me kai mace tana yi, irin wannan kalubalen kin taba fuskanta?
Eh, akwai shi, amma kuma ba za a nuna maka a fili cewa gashi haka yake ba.
Yawwa.
Sannan kuma idan sun ga abin da kake yana ƙayatarwa, sai ka ga hankalinsu duka ya koma ma suna sai wani mace ne haka take koya abubuwa haka. To, a dai career na ban samu matsala sosai haka ba. Za ka ga maza ma suna kai da hankali su ji menene za ka gaya musu, saboda kai na mace ne, ba su saba gani ba.
Na'am.
Yawwa.
A matsayin ki na 'ya mace wacce kike ganin kamar mata ba da yawa ake shiga wannan fannin na noma ba, wani ƙoƙari kike yi domin janyo hankalin mata da ma matasa akan su zo su shiga cikin wannan harkar a dama da su?
Sosai muna yi, saboda yanzu abubuwa na canjawa kamar da na faɗa da farko. Za ki gan cewa mace tana nan da safe har yamma ba abin da take yi a gida. Iyaka maybe a yi shara, a yi girki. Amma yanzu a Kaduna da Abuja har ma Kano, in Allah ya yarda cikin July muna launching abin da muke kira home gardening. Wato a samu ɗan gefen gida ko ɗan cikin buhu a sa ko ɗan tumatir, a sa ko ɗan barkono ko kuwa kuɓewa. To, yanzu za ki gane cewa mutane ido na wayewa. Har ma idan za mu yi maganan post-COVID, za ki gan cewa lokacin COVID rayuwa ya zama da wahala.
Sosai an shiga matsaloli.
Ka je kasuwa ma baka iya zuwa kasuwa, mutane suna nan gidajensu 24 hours ba su fita. Saboda idan mun ci gaba da cewa sai ka je kasuwa ka siya irin kayan gwarin nan, za ka gan lokaci zai wuya kila a ce akwai kofi ko akwai wani abu. To, muna sa mata gaba, mu koya musu, mu ce musu ko ba matsala, ya kamata bayan gidanka ka ɗan yafa wani abu ka samu ka yi abinci ma kai da mai gidanka da kuma yaranka.
Hadiza, bara in ƙara mai da ke baya. Kin ce za ku dinga za a fara kamar wani harkar na noma amma kamar home garden. Dalilin da yasa nake son miki wani tambaya da za ki ga idan wasu irin haka ko kuma ga wasu kayan gwarin haka sukan bambanta kamar na wanda muka sani, sai ka ga tumatir wuri ƙato kamar zai yi kaman lemo haka a wannan. Shin ba ka ganin kamar irin gonan da ake yi kamar a bayan gida ana ɗan sa wani abu, duba da cewa mu dai gonan da muka sani sai kan je can gona an je an so an yi dingi, an yi kaza, an yi kaza kafin a yi wannan shuka? Ba kya ganin za a samu ɗan bambancin test ma ko wani abu haka daban?
A'a, ba za a samu wani bambanci ba, saboda irurukan da muke samu a zamanin nan ya ɗan bambanta da irin wanda muke samu a lokacin kakanninmu da ake shukawa. Saboda wannan an riga musu bincike, an riga an sa fasaha ciki, za ka gan cewa idan ka sa shi yawan shi ma ya fi na da. Ba lalle ne kamar takin da aka sa mishi shi ya bambanta ba.
Na'am. To.
Saboda akwai abin da za ka maybe inheriting wurin yawa, za ka gada wurin parent ɗinka.
Zaka gada.
To, su ma ai suna da iyayensu.
Na'am.
Akwai maman irin nan, akwai baban irin nan, saboda yana crossing ne.
Za a zo a haɗa.
So idan an sa fasaha cikin wannan abu, za ki gan cewa yawan amfanin gonan da ake samu ko kuwa daɗewanta Da ba ta ruɓa yana nan daban da yake da wanda muke samu.
Eh.
Da Turanci mukan ce farmer safe seeds, wato farmer sukan aje irinsu suna using ɗin shi daga one generation to the other.
Zuwa wani.
To za ka gan cewa idan ka bincike akwai cututtukan da yake ɗauka daga one generation to another generation.
Na'am. To yanzu mu kalli a shin akan iya kamar crossbreeding yadda ake kamar na animals, akan iya crossbreeding plants haka a ga wannan iri da wannan a zo a haɗa ya ba da wani abu kuma daban?
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa. Saboda akwai abin da muke kira breeders cikin wannan harkar noma. To breeders ɗin nan aikinsu su dinga yin bincike, su duba menene, sai sun duba menene masu cin suke so. Kila a ce ana son tarugu kore, ko a ce ana son ta da ruwan kwai, ko a ce ana son ta ja, saboda akwai daban daban daban.
Kala kala daban daban.
Yauwa. To za su duba menene ake so. Da Turanci mukan ce consumers preferred traits, wato abin da suke so.
Abinda na'am.
Yauwa. Kila kamar zaki, kamar wannan masaran da muke ga gaban mu, ba irin wanda muka sani ba, akan ce da ita sweet corn.
Ya na gan shi gaba ɗaya a cike. Na'am.
Ko ɗanye haka zaki iya cinta.
Na'am.
Ko ɗanye zaki iya cinta. To kin gan cewa idan kin ci wannan zaki ganta tana da taushi, tana da zaƙi. To breeders ɗin nan sun riga sun duba sinadaran da za su haɗa har a samu wannan result.
Na'am. Na to yanzu mu kalli a matsayin ki na wacce take yin noma, wani irin shawara za ka, idan misali na zo same ki da ce ni ma fa ina son in fara noman nan, wani irin shawara za ki bani?
Shawarwari da yawa.
To.
Na farko, me kike so ki shuka?
Eh.
Na biyu, za a duba cewa kila wasu suna duban suna son don saboda su yi su tada jari ne. Idan kana so ka tada jari, ba za ka duba abin da kai kake so ba, amma menene kasuwa yake so ko menene mutane suke so.
Abinda mutane suke so. Na'am.
To kin ga kila ke kina son tumatir ne, amma baki da kasuwan tumatir. To kin ga ba zan ce ki je ki yi tumatir ba. Sannan kuma ko shi tumatir din, idan kina so ki yi tumatir, za ki duba cewa akwai lokacin da kasuwan tumatir na fadawa, akwai lokacin da tumatir kuma tana hawa. Kamar yanzu kin je kasuwa a wannan watan 6 zuwa 7, za ki gan cewa tumatir ta yi sama. To ya danganta me kike so a zuciyanki.
Eh.
Sannan bugu da ƙari mukan ce mutum ya dinga ƙoƙari yana karatu ko yana tambayoyi abin da baka gane ba. Saboda wannan maganan da muke, sai ka duba menene cututtuka, kamar in kana so ka yi gonan barkono, menene cututtukanta, me ya kamata ka fesa, wane taki ya kamata ka sa, ya ya kamata ka tafi da ita.
Duka wato ilimi ne nashi ma na kanshi.
Ilimi ne ga baki ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne. To yanzu mu kalla, kin san mu a da da yake ni ma na dan yi zaman ƙauye da ban daɗe ba dai, amma na san gaskiya idan muna raka kakanmu haka zuwa gona haka, mu ba ma jiran ko sai an ɗauki ruwa an je an zuba a gona, a'a, ruwan sama kawai ake jira. Amma yanzu sai in ga kaman da ruwa ma sai a ce siyan yan garuwa ma suna iya abin yake, akwai bambanci ne ko normal?
Sosai, saboda kamar da na faɗa, fasaha, komai yanzu ana ta da fasaha.
To.
Idan mun duba yawan mu a duniya shekara 10 da ya wuce, a kin gan yanzu mun ɗan ɗara. Yawwa. To bakuna sun yawa, za a ciyar da bakuna. To ina za mu iya jiran ruwan sama har mu using ruwan sama har a ce za mu ciyar da duniya? Kin gan shi sa idan ka je ƙasashe kamar ƙasashen Israel, za ka gan cewa ba su ma da ruwa.
Na'am.
Saboda desert ne ga baki ɗaya. To dole su yi tunani don su ciyar da kansu.
Sosai.
To kin ga hikiman nan ne muke ɗauka daga ƙasashen waje mu kawo har mu ce to ai lokacin da ba a ruwan sama ya kamata ne a nema hanyar da za a samu ruwa har ma kuma a yi gona da shi.
Gaskiya ne. A Hajiya Hadiza, na san kin samu nasarori da dama a wannan fannin na noma, amma za mu je dan hutun takaitaccen lokaci da muka dawo za ki mana bayanin nasarorin da aka samu.
To ba damuwa.
Masu kallo, kada ku sha'afa, muna tsaka da tattaunawa ne tare da Hadiza Yaro, wato shahararriyar 'yar kasuwan nan amma ta ɓangaren noma. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu ɗan tsahirta jim kaɗan muna dawo. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma hira tamu za ta ci gaba. Hajiya Hadiza, barkanki a karo na biyu. Gaskiya na ji daɗin kasancewa, yanzu duk ina gani na kan wata in koma noma ne ma gaba ɗaya gaskiya.
Ya kamata.
A to kafin tafi hutu na kan tambaye ki, na ce miki wani irin nasarori kika samu, duba da kalubalen ma da kika ce ba wani sosai kike fuskanta ba, wani irin nasarori kika samu a wannan fannin?
A nasarori da yawa, saboda idan dai za a fara yanzu faɗin ƙasar Najeriya mun san manoma da yawa da yake sun samu cin gaba. Na ɗaya dai mukan musu bita.
Na'am.
Na biyu kuma mukan ba su kaman abin da ake ce da Turanci demonstration plot, wato kaman gonan gwaji. To cikin gonan gwajin nan mukan sponsoring, akwai ma'aikatan gona da za su je sai su nema maybe manoma ko guda 20 Ko guda 50 su sa su daga farko. Kila idan an ce tumatir, za a ɗauke shi a koya musu daga farko har ƙarshe.
Yadda. Na'am.
To kin ga akwai nasara wurin nan.
Sosai.
Sannan kuma muna da kaman mutane da yawa da suka zo su ce mana, ai mun amfani da irin kunnan kuma mun samu kuɗi, mun yi amfani da irin kunnan ba mu taɓa gan iri haka ba. To ina gan so da yawa nasarorin da nake gan na samu shine manoma suna nan suna farin ciki, suna tsalle, suna jin daɗi saboda sun gan abin da ba su taɓa gani ba.
Na'am, a cikin bitar kuke wa mutane, a mu kalli ɓangaren kamar food wastage, kusan bincike ya nuna cewa kusan a kowane shekara akan bata abinci wanda perishable ne, irin su kayan gwari haka da shauransu wanda suke saurin lallacewa, duba da cewa manoman ma ba sa bawa 'yan ƙasa da su kamar bitan da ya kamata. Ga ɓangaren kamar sufurin kayan gwarin ma ana dan samun matsaloli. Wani irin hanyoyi ne kike ganin kamar ya kamata a dinga preservation din irin wannan kayayyakin?
To idan zan ansa wannan tambayan ki shine ina son fara irin da ake fara da shi, shi yakan da turanci shine komai, saboda akwai abin da muke ce a turanci post harvest losses.
Wato iri shine ma komai kenan. Na'am.
To mukan ce post harvest loss ba sai lalle ne daga wai ka cire tumatir ka sa a kwando shine loss ba. Loss yana fara from day one da ka sa irin na a ƙasa.
Na'am.
You can lose up to, kamar za ka iya yin asaran komi ga baki ɗaya tun ranar da ka shuka.
Tun da ka shuka ma wannan irin za ka iya sani.
Tun da ka shuka. Mutane ba su gane wannan cikin harkan gona. To idan dai ta farko ka samu ingantaccen iri, to ka riga ka kare kanka na ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan na uku, na biyu, idan ka gama kaman gonanka har ka riga ka cire maybe
Eh, kamar abubuwan da ka je ka shuka ka samu, eh.
yawa, idan ka samu kaman in ka yi girbi, za ka gan cewa wannan irukan da aka kawo da aka sa musu fasaha ciki, za ka iya ajiye shi ba a cikin fridge ba har tsawon sati 2.
Na'am. Kuma su zauna ba su lalace ba.
Su zauna lafiya lau. Ko wannan da kuka gan ya kwana 2 da aka cire shi. Ko ni ma gidana har dai yanzu da yake zaka gan kafin ka samu wuta yana wuya, yana wuya.
Gashi kuma fresh kamar yau aka cire. Ana ɗan samun matsala gaskiya.
So ka gan cikin wannan shirin da muka samo ma manoma, ko kaman akwai abin da ake ce ranar kasuwa, ko ba haka ba, sai ka ga manoma sun cire tumatir sun kai. Sannan wani sa'in akwai abin da ake ce middleman. Idan sun ga rana ya fara faɗuwa, sai su ce ai kuɗin ya soka.
Na'am.
Sai ki gan cewa ba su da yanda za su yi da shi, sai dai su sayar da shi kila rabin kuɗin da ya kamata su sayar. Amma kin gan cikin wannan shirin, idan ka kai tumatir ka ko da ranar kasuwa nan bayan kwana 3 ko 4 ko 5 za ka mai da kayanka gida.
Za ka iya zuwa maka sosai.
Idan kuma sati ya shigo, sai ka fitar da shi.
Wato Hadiza, abubuwan da ɗaya daga cikin abin da ya sa ma kika kai wannan matsayin, gaskiya ba za mu cire ilimi daga ciki ba. Ilimi ya taka muhimmin rawa ga inda kika kai ga yanzu. Me za ki ce game da ilimin yara mata, musamman ma a nan arewacin ƙasar nan?
To wannan maganan kullum ana yin shi. Sai ka gan a ce wasu ma za ce yaran mata bai ma kamata su je makaranta ba, ko kuwa ki gan a ce cikin gida za a ce ai gara a tura yaron namiji ya je makaranta da na mace ta je.
Namiji ya je makaranta da a ce mace ta je ta yi karatu.
Amma ina gan bai kamata ba, saboda ba wai saboda kana nan yar na mace sai a hana ka samun wannan fasahan ba.
Na'am.
Ya kamata ne yaran mata tun da farko a sa su su je makaranta su samu wannan ilimi. Ilimin nan kuma kamar da ake magana, ba lalle sai ka fita ka je ka yi aiki a ofishi ba, ko ba haka ba?
Zai taimaka maka kowa.
Zai taimaka ma yaran kama ko da homework suka kawo gida.
Na'am.
Kin gan ke na mace kina gida, ba sai ki kama ba, za ki jira sai mai gida ne ya dawo?
Sosai, sosai, sosai.
Kin gan ba zai yi ba. To ina gan ya kamata a san akwai wani karin magana da ake ce da turanci, "Educate a woman and educate a nation." Wato idan ka ba ilimi ma 'yar mace, ka ba duk duniya.
Ɗaya kamar ka ba duk duniya ne, gaskiya ne.
Saboda su suke kula da yaran nan.
Sosai.
Akwai kuma wani bincike da ya nuna cewa ilimin yara sukan ɗauki 80% daga wurin mama ne. To in maman nan ba ta da kai, kagan yaranka sun zama menene? Dolaye.
Na'am, gaskiya ne.
So ya kamata ne yaran mata su je makaranta kuma su koyar, ko ba su yi aiki ban da na faɗa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya kamata su koyar da yara da suke tashi cikin gida.
Wai Hadiza tana da aure ne? Kina da aure? Kuma idan kina da aure, ta ya kike haɗa wannan ayyukan naki da kike yi da kuma aure? Don kuma baki da shi, ki ce mu shirya sai mu sa takalmi da rawa.
Ku zo biki ko? To biki an yi shi kusan shekara 16.
Eh. Da aure.
Eh.
Ya kike haɗa gidanki da kuma wannan ayyukan na fannin noman da kike yi?
To gashi nan yana turawa.
Kina da yara?
Eh, ina da yara maza biyu.
Na'am.
Ɗaya ɗin is 15, na babban 15, Mai bin shi shekara 10.
Kina da burin wata rana ki ga ke ma 'ya'yan naki sun shiga wannan harkar to noma, ko kuma kowa ya ɗauki abin da ya zo da shi?
A kowa ya ɗauki abin da ya mishi.
Oh, to ke ba uwa eh.
Zan iya sa su in suna da interest, amma ba tilas ba ne.
Na'am. Shin akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ke a wannan fannin na noma da kike, wanda in kika zauna kika yi tunani za ki ji kada Allah ya ƙara kawo irin wannan rana, watakila kin yi asara, kin je kin yi noma baki girba abin da kika yi kiwo, ko kuma kawai kin je wani ma ya yaɓa miki magana, kin je kin sha wahala daga noman ki kin dawo? Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ke wanda ba ki taɓa jin daɗin shi ba?
Kai, ba dai wanda zan tuna ba. Ba dai wanda zan tuna ba.
Lami lami lafiya da kowa da kowa.
Lami lafiya da kowa da kowa.
Wani abun farin ciki fa?
A farin ciki, farin ciki na shine farin cikin manoma.
Na'am.
In gan suna jin daɗi, sun samu girbi mai kyau, sun samu kuma kasuwa.
Na'am. Akalla idan mutum kamar zai yi shuka kamar a masaran nan, zai iya ɗaukan kamar shekara nawa? Zai ina son fa in fara noman nan fa, kina kallo na haka, ina son fara noma ne kawai, ni na fita daga noma kawai zan fara. Yakan ɗauki lokaci ne haka sosai kafin?
A'a, gabaki ɗaya dai idan mun maganan vegetable, da turanci akan ce they are short season crop.
Na'am.
Wato wata 3, wata 4.
Ba su da daɗewa.
Shi sa za ki ga idan ka kama noman gwarin nan, ba ka iya kwatanta shi da ce ka sa mangoro ko ka sa tangerine ko kuwa ka sa wasu itatuwa ɗin nan. Kamar masaran nan, idan kin shuka shi kwana 70 zuwa 75 kin riga kin fita.
Wajen wata 3 zuwa 4 kenan.
Shi kenan abin da kike buƙata kenan.
Na'am.
So ba sai ka yi wani dogon shekaru da zaka ce kana jiran shi ta yi kafin ka siyar ba.
Mu kalli ɓangaren kasuwanci shi wannan abu kayan gwarin nan, yaya kasuwanci yake tafiya? Duk da dai na san idan kai noman ba asara za ka yi ba, za ka ci a gida, amma idan ina son juya shi ya koma kamar sana'a ta, wani irin shawara za ki bani?
Shawarar da zan bayar, zan ce akwai kasuwa. Amma kafin kasuwan nan akwai abin da muke ce ma manoma su siyar da kayan gonan kafin ma su fara gona.
A ban gane ba. Kamar ya?
Yauwa, na san wannan magana na yi shi a dunkule ne, bari in dan sassake shi ki ji.
To.
Na farko, kamar a ce kina so ki yi wannan noman masaran, ya kamata ki dan binciken ki wane ne kwastomomin ki, wanda kasuwa suke bukatan wannan kayan, kafin ma a ce ki je ki ɗauki irin nan ki sa.
Eh. To.
In ba haka ba, wani sa'in za ki gan cewa idan kin haka sai miki tayin wulakanci, saboda an gan kaman ba yanda za ki yi da shi. Amma idan kin mun maganan fasaha na fasahan nan kullum muna kanta. Ko in kai noman ka, ya kamata ka tunani ina ne za ka kai.
Na'am.
Wasu ma akwai abin da suke ce ana yin kamar rijajeniya. Saboda idan ka ce ina son 100 pieces, kamar pieces din na maybe kwando ɗaya ko kwando biyu, to ka gan kai as a farmer ko kuwa ke da kike so ki shiga cikin wannan harkar, za ki fara calculating ne saboda kake ki yi da yawa ko kuma kai yi kaɗan.
Kuma kai ya wuce, kai ya kai, okay.
Yawa, so akwai ɗan dabaran da za ki sa cikin wannan harkar.
Shi ma akwai wani matsin da ake da akwai wani lissafin shi ma da ake daban da ka.
Sosai, akwai mathematics cikin shi.
To lokaci gaskiya ɗaga mana hannu, akwai tambayoyi da dama da muke son mu yi miki, amma lokaci ya ɗaga mana hannu. Amma kafin ki tafi, akwai mata da yawa da matasa wanda suke kallon ki a daidai wannan lokaci da watakila ma suna fatan ma su fara wannan a sana'ar ta noma. Ni ma ina ɗaya daga cikin su, dan ba mu shawara.
To shawaran da zan bayar shine, so da yawa za ka gan idan za a fara gona, sai ka ga mutum zai ce yana so ya tumatir, yana so ya kabeji, yana so ya kara komai dai, sai ka gan a ce ana so a yi. Amma shawaran da nake son bayar shine mutum ya duba kasuwan me yake da shi. Ka ɗauki ɗaya ko biyu ka sa ƙwazo a kai, ka samu nasara. Ba wai ka ce duka za ka yi kankana, za ka yi tumatir, za ka yi kabeji.
Duka ka shuka kuma ka girbi ko ɗaya ba.
Yauwa, kin san akwai abin da ake ce da turanci shine jack of all trades, master of none.
Master of, na'am.
To abin da nake son ce kenan, idan mutum yana so ya shiga wannan harkan, ya kamata ya binciken shi, ya zaɓa me yake so ya yi, me yake so a san shi yake yi.
To Hadiza, godiya muke ƙwarai da gaske, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Na gode.
Masu kallo, duka-duka yadda hiranmu ta kasance kenan tare da Hadiza Yaro, shahararriyar 'yar kasuwa amma ta ɓangaren noma, da fatan shawarwarin da ta bayar mata matasa na zaune a gida kuma za ku tashi ku rungumi wannan sana'ar ta noma domin mu ciyar da wannan ƙasar gaba ɗaya tare. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, da wannan kuma za mu je mu ɗan tsahirta jim kaɗan muna dawowa.
Masu kallon mu, barkanmu da daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, a inda muka kalli hirar da aka yi da baƙuwar mu, wato Malama Hadiza Yaro. To yan uwana, kun dai ga ci gaban da aka samu.
Gaskiya, gaskiya.
Gaskiya.
Wato abin da ya fi jan hankali na, maganar nan da ta yi na kan cewa ita ilimi ne ya sa ta ta bambanta A cikin duk wasu 'yan uwanta mata da suke irin sana'ar da take yi.
Haka.
Gaskiya.
To kin gani ma fa bana manta akwai friend ita da na sani wanda kaman tana auren dan uwana ne, noma take yi. To kuma kin ga abin da ya ja hankali na shine baki ga yadda ta ci gaba ba.
Ah,
Kuma kullum kusan shekaranta ina ga za ta kai shekara 7 gaskiya tana yi.
tana noma.
Kuma tana da yara, baki ga yadda take ɗawainiya da gidanta ba, tana rayuwa mai inganci, rayuwa mai ci gaba. Kuma abin da ya ƙara jan hankali na akan abin da ta faɗa shine duk abin da mata za su yi su haɗa da ilimi. Ilimi shine jigon rayuwa.
Gaskiya sosai sosai.
To amma fa kin ga ta jaddada kan cewa ita ta samu supportive partner a tare da ita.
Ai shine ma ni kusan sai in ce shine ma sirrin.
Gaskiya.
Wato duk abin da mace take yi, in dai ta samu goyon bayan mai gida, ya yarda da abin da take yi, ya tallafa, to za ki ga an samu ci gaba sosai. Ni kin ga bayan wannan, ni kuma abin da take faɗa da take cewa ba wai sai ka samu katon gona ba, ko daga ɗan gidanka ma za ka iya yi, za ka fara.
Za ka fara ƙwarai.
Sannan kuma ta ce ba kowane irin iri kawai za ka zo ka watsa kai ba, kin gane, sai ka samu mai kyau wanda ake ce mishi hybrid, ko ni ban sai
Ka yi amfani da shi.
Yes, eh.
ake ce mishi ba, hybrid ake ce mishi da Hausa dai ingantacce.
Ke ba ai tim ɗin Baba Buhari ba ce ba kenan.
Aure.
Ya ce ai noma an tali ba ki ma san sunan irin ba kenan.
A'a, ai kin san hybrid ake cewa, wato mai kyau ne na aure mai kyau
Iri na aure shine hybrid.
Ok.
wanda kuma nan da nan yake
Eh.
Yaɗo.
fitowa in an shuka shi baya daɗewa.
Gaskiya ne.
To kin ga an samu ta wannan magana. Ni gaskiya wato abin da take amfani da shi, tunanin da take amfani da shi, ni shi ya burge ni wajen tafiyar da harkar nomanta din da kuma ciwon a cikin gida.
Wajen tafiyar da harkanta gaskiya ne.
Yanzu muna cikin gida, kawai ka dan watsa ko su dan kayan miyan nan, su dan alayyahu ka watsa, ya rage maka zuwa ka siya
Gaskiya.
Cefane wallahi.
yi.
To ai kin ga kamar yadda ta faɗi ne ai. Shi kansa ma tumatir ɗin. In ka ce bari tunda kana da ɗan fili a gida bari ka shuka tumatir.
Yi sosai.
Kamar yadda ta bayani, in baki da ilimin ma ya ake shuka tumatir,
Babu.
Ba za ka iya ba, za ka yi shi ba sosai sosai.
ya za ki ba shi ruwa da sauransu. So ilimin nata shine jigo.
Jigo gaskiya.
Sannan kuma kin ga da aka mata tambaya akan wane shawara take da shi da za ta ba mata, musamman matan arewa.
Haka.
Ta ce duk babban matsalar da ake samu na rashe-rashen aure shine rashin mata su riƙe wani abu na sana'a.
Gaskiya ƙwarai da gaske ƙwarai.
A samu ɗan kwabo da ɗari yana shigowa, domin yanzu fa mazanmu ba wai ba sa tagazawa ba ne. Hidimomin rayuwa sun yi yawa.
Gaskiya sosai
Shawara da ta jawo hankalin mata cewa ko yaya ne dai da izinin mijinka da yardarsa ka samu ɗan wani abu kana yi.
sosai sosai.
Wallahi ko tumatir da 'yar yakuwa kake shukawa a gida, ake sai ka girbe kana sayarwa da makwabta lokacin da suke buƙata, ɗan zogale su aiko wance ba mu zogalen 100, ba mu alayyahun 200, za ki ga ba yadda za a yi gari iwaye a kwana baka riƙe 'yar 500, 1000 ba.
Dan alayyahu. Sosai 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 sosai. Bata samu wani abu ba.
Ba sai ka fito kana wani firiritar aiki ba da sauransu.
Gaskiya ne. Wallahi wallahi.
Gaskiya ne.
Ma'aikatan ma ba daɗin aikin suke ji ba, ala dole ne suke yi.
To ai kuɗin ma'aikatan ma yanzu ai ba isa yake ba, sai ka
Bayan da za ka yi.
Wallahi, wallahi, so ka zama productive dai, ya zamana kana da amfani ga al'umma.
ƙara da ɗan wani abu fa.
To Anti Halima, abin da ya ja hankali na shine muna ta magana akan cewa mata na fuskantar ƙalubale ta fanni da dama, ga su nan dai iri-iri fannin ci gaban rayuwa.
Gaskiya. Haka. Haka.
To wai shin wane fanni ne ita macen arewa ta fi fuskantar ƙalubale a rayuwarta?
Ai waɗannan guda shida nan da muka faɗa duk ba inda mace ba ta samun ƙalubale a cikin shi, babu shi.
Wallahi.
Kin ga yanzu misali da muke maganar noma yanzu muke. Kin ga ai Anti Binta ta yi maganar inda irin gudunmawar da mata suke bayarwa a gona. To amma in kika duba sai ki ga kwata-kwata samun gonan ma bai fi kashi 13 zuwa 14 ba mata da suke da gona.
Gaskiya ne.
Ta wasu ce suke yi. Kin ga wannan ma babban ƙalubale ne. Gashi da yanzu an nuna, ƙididdiga ta nuna, ai bincike ya nuna irin gudunmawar da mata suke bayarwa wajen shuka da ciro da waye, duka dai abin da za a yi har abinci ya kai ga kasuwa. Sannan ya zo da kasuwa kuma gida zai zo, duk dai mu ne za mu sarrafa shi.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka bai fi kashi 13 zuwa 14 da muke da gonar ba. Duk ta maza ce.
Ownership na land.
To kin ga shi ma babban matsala ne. Tunda a ce za ka je ka yi amma ba kai ba ka da taka, sai dai ka je ka yi a ta wani. To kin ga a san maka.
A san maka.
To kin ga wannan babban ƙalubale ne.
Anti Halima, da kika yi wannan maganar, ana magana cewa mace ta zama na ta fuskan zamantakewa kalubalen da mace take samu idan ta samu wanda yake taimakonta, ana samun raguwar Ƙalubalen da suke samu na tattalin arzikinsu.
Ah, sosai.
To amma kuma Anti Binta, wasu matan in kika yi duba sai kiga mijinsu yana iya ƙoƙari ya ɗauki jari ya bata miliyan 5, miliyan 10, miliyan 2, sai kiga an cinye sa.
Mm. Mm.
In tafiya aka yi, aje a so gwalagwalai, a zo a so sana'a, a za a yi ba za a yi ba, saboda tana ga mijin yana da shi. Sai bayan wani lokaci kuma sai kiga an fara kokawa ana magana. To ya abun yake?
To gaskiya wato sai in ce ma kin ɗauko abin daga sama.
To.
Kina zancen miliyan 10, miliyan 2.
Ai an tafi sama kan.
Kin san su dama mata kala-kala ne, nau'i nau'i ne, da kuma sun bullo daga ɓangare da dama.
Mhm, mhm.
Akwai masu hali, akwai masu daidai gwargwado, akwai
Umar, gaskiya ne.
Akwai wanda babu.
wanda suke cikin ha'ula'i.
Mm.
Saboda haka in kika ɗauki kowane ɓangaren mata, matsalar su daban. Shi yasa za ki ga su mata masu kuɗi, masu ilimi, kullum in aka yi maganar siyasa za su ce a ba mata mukamai, a ba su chance ɗin su shiga takara.
Sosai. Mhm.
In kika yi magana da mata talakawa, su abin da za su ce shine a zaɓi mutanen da za su taimake su, su
Gaskiya ne.
Mm.
ceto su daga cikin wahalar da suke ciki.
Da suke ciki, gaskiya ne.
Saboda haka abin da mata masu hali suke nema daban da abin da mata talakawa suke nema.
Ƙwarai da gaske.
Amma abin da muke so kowa ya gane shine ko mace talaka ce ko mai kuɗi ce, matsalar su in ta zo, alal misali harkar lafiya, dukkan ku mata ne.
Ƙwarai, dukan ku
Mhm.
Za ku buƙaci likita gynecologist wadda za ta duba ku,
mata ne.
Mhm.
wadda za ta taya ku goyon ciki, wadda za ta karɓi haihuwa.
Mm.
To mafi matsalar inda mata suke samun ƙalubale musamman a ɓangaren mu shine wajen lafiya da kuma harkar al'adunmu na gargajiya, ko kuma wasu su yi amfani da addini wajen danne haƙƙin mata.
Mm. Mhm. Mhm.
To inda muka fi samun ƙalubale kenan, domin za ki ga yana tasiri akan ilimin, yana tasiri akan harkar lafiya, yadda aka ɗauki mace, wato identity crisis da mata suke ciki. Babu mata ko talaka ko mai kuɗi wadda in kika zo kika zauna a gidanta ka ce, "Wance, idan Allah zo mu je biki," za ki ga ta zauna tana tunanin me za ta saka ma, wani irin shiga za ta yi, ya za ta fito, ya za a ɗauke ta. Wannan identity issue ɗin wanda a al'adance da addinance shi yake cakuɗa tunani da ƙwaƙwalwar mata, wannan ya fi kawo musu ƙalubale fiye da komi. Saboda za ki ga in ma noman zaki fara tunanin to me za su ce kuma. So wannan traditional practices ɗin nan da kuma attitude da values da mutanenmu suke riƙe da shi na gargajiya yana tasiri akan wasu
Gaskiya ne. Yana kawowa.
Mm.
abu, duk wani ɓangare da kika sani na rayuwar ya mace, kuma shi ya fi ƙalubalantar ta.
Mm.
To, bari mu ɗan je hutu mu dawo.
Sosai.
Masu kallon mu, yanzu aka fara. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Mata a Yau zai ɗaura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. To ƴan uwana, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu dai.
Barka ka dai.
Wai ina so mu ɗan yi ‘yar wata abu da ne a cikin hirar tamu.
Shaƙata, mu shaƙata.
Yes, wai shin a matsayinki na matar babban wa, wane rawa ya kamata ki taka idan aka ce suna faɗa a tsakaninsu? A ce a cikin family ɗinki.
Anty Binta, fara?
To, in na fahimci tambayar shine
Kin fahimta ko?
Eh.
idan mai gidanka yana ɗan samun takaddama da 'yan uwansa,
Gaskiya
Eh, kuma shi ne
kai
ne, so
babba.
wace rawa?
ya kamata ki taka.
Wato na farko dai shine a matsayinki na mata, ke ba wai aikin mace kawai kike yi a rayuwar mijinki ba.
Mhm.
Ta wata siga ke matar shi ce. Ana so ki fito a sigar uwarsa ma wani lokacin. A wani lokacin ana so ki fito a yaye shi, ko a ƙanwar shi, ko a mai bashi shawara, ko a boss ɗin shi a
Ƙwarai.
Mm.
office. Wasu ma sukan ce ma har ma ki sa kanki a position ɗin watakila yawon da kika fito kuka haɗu da shi a lokacin da kike so ku yi raha da shi. To amma wannan sigar da zaki fito a nan shine a matsayin kamar mai bashi shawara, 'yar uwa kuma.
Mm.
Ke ma sai ki zamana dama a dangin nan kike kema.
Okay.
Dukansu kuma wanda yake faɗa da su ɗin nan ke ma 'yan uwanki ne. So abin da zaki sai ki zaunar da mijinki cikin kwanciyar hankali da biyayya. Ce, wane ya aka yi ne, me yake faruwa, me ya haɗa ka da su wane? Na ɗaya dai, ɗaya daga cikin aikinki shine ki tabbatar mijinki baya tashin hankali da mutane.
Yauwa, ƙwarai.
Gaskiya ne.
Ban san ya sauran mata suke ji ba, ni dai gaskiya mijina tun da nake tare da shi kusan shekara 30 ban taɓa jin shi ina faɗa da ko maƙwabci ko ɗan uwa ko wannan ba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya mana zaɓi.
Ina sa 'yan uwan shi su yi koyi da shi.
To amma wasu mafaɗata ne gaskiya.
Alhamdulillah.
Ko da yaushe za ki ji su suna faɗa da 'yan uwa ko su. To aikin ki ne ke mace, domin in yana faɗa da mutane ba zai samu natsuwar da zai aikin da ke gabansa ba.
Gaskiya.
Ku kanku ba za mijinki ya fito yana bambami yana kumfa, yaushe kuma zai kwantar da hankalinsa ya kwantar miki ke kanki da hankali, ya ja 'ya'yansa ya musu tarbiyya?
Babu.
So aikin ki ne ki ji meye ne ya faru, sai ki bashi shawara ta inda za a samu maslaha.
Gaskiya ne.
Amma ba ki ziga shi ki ce a'a, in suka mare ka mare su, au rabuwa za ka yi da su a ce maka mutunci, irin wannan, eh.
Gaskiya ne. Wato kin san ko Anty Halima, kafin ra'ayinki, ni kin san ra'ayina?
A'a.
Ita babbar wa aka ce uwa. Sannan ke mace idan kika zama kin auri babban wa a cikin gida, kina zama kaman irin
Uwa ne ba?
Uwa sosai.
backbone ne a gare su gaba ɗayansu.
Uwa.
Sannan kuma duk familin da kika ga suka yi dace da matar farko, to gaba ɗaya sauran za ki ga suna da biyayya da tarbiyya. Ina irin wannan meeting ɗin da ake na family ne end of the year na duk sallah sallah ɗin nan, sai ki ga ke idan za ki ƙarfafa wannan abun ma ya fi ƙarfafa fiye da yanda familin nasu ma suka taso da shi suna yi.
Sosai. Exactly. Kin ɗinke. Sosai.
So gaskiya ba ƙaramin gudunmawa za ki bayar ba idan aka ce kina da kirki kika fito kuma a wannan position ɗin mai kyau.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Amma ban san ra'ayin Anty Halima.
A'a, ai magana guda ɗaya ce. Idan mijinki yana cikin kwanciyar hankali, ke ma kina cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan tashin mijinki yana cikin tashin hankali, to ke ma cikin tashin hankali kike. Dan za ki iya zama haushin kaza huce kan dami. Idan yana yi din, in baki shiga kin daidaita al'amuran ba, to ƙarshen ta abin kanki zai dawo.
Gaskiya. Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Saboda haka ki tsaya tsakaninki da Allah, ki zaunar da shi, ki nuna masa kana babba, saboda Allah mai gida, darling, waye, duk da ki kira masa sunaye su kana babba a jika kana takaddama da ƙannanka.
Ƙwarai. Gaskiya.
Na san ba su kyauta ba kuma zan musu magana, ai kai uba ne, amma dan Allah ka yi haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
Yaya ma za a kula su kaza kaza, zan musu magana, ka yi haƙuri, ba su kyauta ba amma ka yi haƙuri.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Saboda ki kwantar masa da zuciya, ki ɗan ɗauko ɗan ruwa ba shi isha, kina ɗan shafa masa baya, kina mai gida kaza, darling, waye waye waye, har ki sa shi ya dariya.
Ah, dama Anty Halima kin ce wai babban wai mijin farko wai ɗa ko kuma kika ce na fari me?
To ai idan yana cikin tashin
Shi ma babban ɗa.
Babban ɗa, eh.
hankali, ai in yana cikin tashin hankali, kina cikin tashin hankali.
Ƙwarai wallahi.
Gaskiya ne.
Kuma kin san yadda lamarin maza yake, duk mukaminki, duk kuɗinki, duk wani abu da kike takama da shi, ɗa namiji yanzu nan zai kankasar da ki, zai nuna miki baki saboda to lallaba shi, ki ba shi haƙuri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su ma kuma ƙannan ki ja kunnen su, ai babban wa uba ne, ki musu nasiha don a samu matsala, ke ma kanki ki samu kwanciyar hankali gidan mijinki.
To alhamdulillah. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya kam.
To Anty Binta, ina son teburin namu yanzu ya karkata akan shawarwari wa 'yan uwanmu mata. Wato raina hazaƙar mata arewa ina ga yana sa su su zama ba su da ƙarfin gwiwa. Akwai wasu matan da zaki ga idan suka kasance suna waje suna ƙarfafa 'yan uwansu mata gwiwa. Ban san ko zaki ƙara mana shawarwari akan irin wannan ƙarfin gwiwa ba a junanmu.
To shawarwarin suna da yawa, sai dai a ɗan datse su.
Za ki ga wata ta samu kanta a mukami, Anty Binta, kamar yanzu ke. Za ki ga ta ƙasa da ke ce ta zo ba wani wannan te ba, maimakon ki ja ta a jiki ki nuna mata aikin, a'a, to sai ki ta nuna mata a fa kwai wahala fa, ki shiga hankalinki, ba ma ni da lokacinki.
Yes, eh.
Kin san wannan ma yana sa mace in ta zo waje sai ta kai ba zan iya
Ƙwarai.
Sosai ma.
Wato kin gane abin da yake faruwa?
ba, akwai wahala.
Ba wai ni gaskiya ina yawan ji ana faɗa cewa mata wanda suke da muƙami suna da wulaƙanci, ba sa son taimakawa 'yan uwansu da sauransu. Ita dama mace yadda Allah ya halicce ta, tunda musamman ma al'adunmu, ko ke wace irin mace ce, ko me kike da shi, ko wane irin kyau kike da shi ko muni, in Allah ya haɗa ki da wata mace da baku san juna ba, za ki ga an fara wa juna wani kallo kallo, sai an kalle ki tun daga sama har ƙasa, an ga a wane ma category ya kamata a jefa ki tukunna, kin ma kai matsayin a ƙawance da ke ko a gaisa da ke ko akwai matan da suke irin wannan.
Gaskiya.
To amma kin san ana cewa wai it takes two to tango.
Tutangle ba.
Thank God.
Ba yadda za a yi mutum shi kaɗai ya faɗa ko ya tashin hankali.
Ba zai yiwu ba.
Idan kika zo kamar ofis ɗin mace, kina ya mace, za ki nemi taimako. Yawanci babban matsalar yaranmu mata, musamman waɗanda suke tasowa, gani suke ai ke wannan da kike wannan mukamin Ai wani ma kika aura kawai ya ɗora ki a wannan position, baki ma cancanta ba.
Okay. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Ko kuma me ma kika yi, wani karatu, abin da ma so ba respect.
Ko ƙafa ce da ke ko wani abu, gaskiya ne. Gaskiya.
Yadda za ka yi approaching mace a wani babban mukami ta kalle ka da idon rahama, ai ya bambanta. In ana so mata su zamana suna taimakawa, su kuma wanda suke so a taimaka musu din su ma su zamana akwai ladabi da biyayya. Don ita mace dama a society din mu an rena ta. Yadda kake ganin mata suna, maza suna rena mata, mu ma matan mu muka fi kowa ma rena kanmu.
Gaskiya dai kam.
Saboda haka in zaka zo ka tarar da mace a kujerarta, ko malamar firamare ce, ka ɗan risina ka gaishe ta, kai mata magana da kalami, ai za ka samu abin da kake so.
Gaskiya. Sosai.
Amma da tsiwa da waye da wani karairaya, yadda za ka yi wa namijin magana, an ka zo kawai mace cike wannan wace yarinya ce ba tarbiyya haka.
Wallahi. To Anty Halima, a gaggauce shawara.
To, ni zan duba ta ɓangaren gwamnati ne.
Okay.
Saboda akwai abin da ake cewa GDP, wannan growth domestic product ɗin da ake magana, wanda idan da gwamnati za ta ba mata dama su ma su taimaka wajen tattalin arzikin ƙasa na Najeriya.
Yeah.
To bincike ya nuna 2025 in dai aka ba mata dama, to wannan GDP ɗin zai karu da kashi 23.
Okay.
Kuma kashi 23 na in kika fassara shi a kuɗi shine zai baki miliyan 229.
Wai.
In aka ba mata dama suka shiga wajen gyara tattalin arzikin ƙasa, shine ta wannan da aikin da muke faɗan su economic empowerment ɗin nan, su a dama da mu wajen siyasa, duk matsalolin nan da muke faɗa. To idan dai gwamnati za ta zo su wannan economic index da muke magana da Najeriya take na 122, to idan duk za a cike wannan gap ɗin a ba mata dama, to in Allah da zuwa 2025 Najeriya za ta ga canji. Saboda haka wannan kiran na Najeriya ne, na gwamnati ne, gwamnati lalle su ba mata dama.
To alhamdulillah. To ni ma dai shawarar tawa zan ɗaura ne a gurguje kamar yadda kuka yi. Ni dai ina son a ce matan arewa duk inda suke mu riƙa yaba junanmu kuma muna ba junanmu ƙarfin gwiwa. To wannan shiri namu in ce lokaci yayi ba dan mun so ba.
Gaskiya. Wallahi ba daɗi ma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To masu kallon mu, da haka muke naɗa taburman shirin namu ne, sai in ce ku kasance tare da mu a wani makon insha Allahu idan Allah ya kai mu. Sunana Aisha Umar Jajere. Anta Halima?
To sunana Halima Ben Umar, a biyo mu wani sati insha Allah.
Masu kallon mu, sunana Binta Suleiman. Allah Ubangiji ya sada mu a wani sabon shiri na Mata a Yau.
To,
Bisalam.
Bisalam.
bisalam.